Yana daga al'ada 'yan izala maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da suka kira ruwa suka yi wata ƙatotuwar ɓaramɓarama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su shafa ma baƙin aikin farin fenti, sai ka ji suna cewa ai wannan magana ce ta ilimi da hujja. Kar ku manta lokacin da maƙiyin Annabi Jafar Gadon Ƙaya ya fito ya ce shi a iliminsa ma bai ga wata ayar da ta ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, cewa yi wannan magana ce mai nauyi amma kuma magana ce ta ilimi. Ku saurara ku ji.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
To kun da ya ji a cewa wai wannan magana ce mai nauyi, shi ma ya san magana tana da nauyi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalli masoya annabi ka ce musu wai baka ga ayar da ta zo ta ce su so annabinsu ba sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma wai sai ya fake, sai ya zai ma abun kwaskwari ma wai magana ce ta ilimi. To ina ilimin? Ga aya cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wataala sai da ya gama tattara duk ni'imomin duniya gaba ɗaya na rayuwar ɗan adam, ya ce to in kun fi son waɗannan, kun fi son su fiye da Allah da manzansa, kun fi son su fiye da Allah da manzansa, to ku tsaya ku jira har sai Allah ya zo da azabarsa. To ina ka ce baka ga ayan ba? Ko da yake wahabiyawa suna da wawan hankali, malami, babban malami da suke kaddasawa suna kallon shi yana daga cikin top malamansu, sai ka ga ya zo ya ce babu abu, kuma kai kana duba sai ka ga abun, sai ka yi ta mamaki. To ba abun mamaki ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da sufahaul ahlam, suna da wawan hankali, suna da wawan hankali. Ka gani? Sai su zo da ɓaramɓara ma su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce maka wannan tauhidi ne. Sai su zo da ɓaramɓara ma su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce maka wannan sunna ne. Kuma ƙarya suke, ba tauhidi ba ne, ba sunna ba ne. Sai su zo da abu soki janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da an yi magana an nuna musu kuskuren sai su ce wannan magana ce ta ilimi ake yi, magana ce ta hujja, a je ai karatu. Kuma ƙarya suke yi, jahilci ne, jahilci ne tsantsa. Suna da wawan hankali. Yanzu kama kaddara babu ayar da ta zo ta ce ta nuna a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a wajen mu har sai aya ta zo ta ce mana ku so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai aya ta zo ta ce ku so manzon Allah. To shikenan Jafaru, sai mu ce maka nuna mana inda Allah subhanahu wataala ya ce ya ke uwa ki so ɗanki, ya ke uwa so ɗanki. Akwai a cikin Alkur'ani inda Allah subhanahu wataala ya ce ya ke uwa ki so ɗanki? To idan har an san babu buƙatar sai an ce ma uwa ta so ɗanta, an san ma dole uwa tana son ɗanta. To menene buƙatar mumini na cewa sai an ce so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi uwa ya fi uba a wajensa? Ka gani, wawan hankali kenan, suna da wawan hankali, suna da wawan hankali. Inda kuma zaka ƙara gane wahabiyawa maƙiya annabi ne kuma suna da wawan hankali. Yanzu mutum zai zo yana kumfan baki cewa ka daina yin maulidi, maulidi bid'a ne, maulidi annabi bai ba, sahabbai ba su ba. Kawai sai ka kama shi ya je ya shirya wani taro wai makon sahabbai. Makon sahabbai. In za ka yanka shi, in makullin aljanna ka riƙe, ka ce ya nuna maka inda annabi ko sahabbai suka yi makon sahabbai, ko tabi'an da suka zo bayan sahabbai suka yi wani abu makon sahabbai, wallahi sai dai ya shiga jahannama, ba zai iya nuna maka ba. To ka gani, wawan hankali gare su, wawaye ne a tunani, kuma maƙiya annabi ne wallahi. Yanzu in bakin annabi ba, ta ya mutum zai fito ya kalli musulmai ya ce musu wai bai ga aya daga bakar hannasi, bai ga aya da ta ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce maka ilimi ne? Ta yaya haka za ta faru? In banda wawan tunani, hadisai ne ga sunan an rawaito yanda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maziya da shayi da kwalli a idansa da sauransu. Ai dai girmama manzon Allah yake. Kuma malamai ko da sun samu saɓani akan hadisan, hadisan sun tabbata, ba wai ƙarya ba ne kamar yadda shi yake da'awa. To ko da a ce kai baka yarda da hadisan ba, sai ka ce hadisan nan mu a wajen mu ba mu yarda da su ba, suna da rauni, sai ka wuce ka shige. Amma kawai sai ka ɗauko wasu misalai sai ka riƙa kwatanta dabbobi arna, sai ka ce ai su ma kaza kaza. Yayin da kake maganan wani girma da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana so ka kora wannan girman saboda kai maƙin annabi ne, kuma ba ma za ka kore ka shige ba, a'a sai ka ɗauko waɗansu misalai munana da dabbobi da arna ka danganta yayin da kake kore wata maziya da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba maƙiyin annabi kuma mai wawan hankali ba zai haka? Saboda haka jama'a ku gane waɗannan mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, maƙiya manzon Allah ne, maƙiya annabi ne na gaske. Ka gudu iya gudunka, Tsira da imaninka daga waɗannan mutane. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrinsu, amin.